علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, yau 17 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan 5 miladiya ta 2014, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 16 cikin tafsirin wannan sura. Haka nan za mu tashi daga kan aya ta 25, wa bashirin lazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Ubangiji ta'ala ya ce wa bashirin lazina amanu, kuma kai albishir ga waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa lalle suna da aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa, duk sanda aka ainihin azurta su da wani abu na kayan marmari daga ita aljannar, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, sai su ce wannan shine abin da aka azurta mu da shi gabanin haka. Wa utu bihi mutashabiha, kuma aka zo musu da shi yana kama da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, kuma suna da a cikin gidan aljanna mata waɗanda suke masu tsarki, wa hum fiha khalidun, kuma su masu zama ne a cikin aljanna dindindin. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa al'ada Alƙur'ani ce, duk sanda ya ambaci tsoratarwa kuma ya ambaci abin da ya shafi kwaɗaitarwa, duk sanda aka ambaci azaba kuma ambaci ni'ima, duk sanda aka yi gargaɗi kuma a yi bishara. Haka Ubangiji ta'ala yake ainihin haɗa waɗannan abubuwa biyu domin a zaburar da mutane bisa ga aikin alkhairi, kuma a ainihin dakatar da su daga aikata abin da yake ba daidai ba. Bayan Allah ta'ala ya ambaci azaba ko ya ambaci wuta wacce ta tanadar wa kafirai, wace wa quduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin, sai kuma ya ambato ni'ima wacce Allah ta'ala ya tanade ta domin waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati, kuma ka yi albishir ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Albishir, kamar yadda muka faɗa, shine ka ba da labari, ka ba ma wani labarin abin da yake so ya ji, ka ba shi labarin da yake da wato yake sha'awar ya ji, abu mai daɗi Mai daɗin sauraro. Wasu malamai suka ce albishir baya kasancewa albishir sai ka ba wa mutum labarin da bai ji shi ba a da, wato ba a riga ka ba shi labarin ba. Amma in wani ya riga ka ba shi labarin, bai zama albishir ba. To amma da yawa daga cikin malamai sun ce wannan ba sharaɗi ba ne, ba lalle sai ya kasance kai ne na farkon wanda ka gaya masa ba. Za a iya masa albishir, kai ma ka gamu da shi ka sake masa wannan albishir ɗin. Albishir, kalmar albishara a Larabci sautari an fi amfani da ita ga abin da yake alkhairi ne, amma a wasu lokuta kaɗan akan yi amfani da ita ga inda ba alkhairi ɗin ba, amma akan kawo ƙaidi, kamar inda Allah Ta'ala a gurare daban-daban yake cewa fa bashirhum bi azabin alim, ka yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Allah ce wa bashirin lazina amanu, kuma ka yi albishir ga waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai, kamar yadda muka ce, shine aikin da ya haɗa sharuɗa guda biyu. Na farko, ya zamana mai aikin ya yi aikinsa don Allah, ya yi shi domin Allah da ikhlasi. Sannan sharaɗi na biyu, aikin ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Dukkan wani aikin da ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyu, to wannan aikin ba zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah ba, kuma ba zai shiga ƙarƙashin al'amalus salih ba, ba zai shiga ƙarƙashin aiki na ƙwarai ba. Allah Ta'ala ce wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati, ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai yana shiga ƙarƙashin kalmar imani, domin kalmar imani, al'iman, ya ƙunshi ƙudurcewa da zuciya da kuma furtawa da baki, sannan kuma aikatawa da gabbai. Saboda haka ayyuka na ƙwarai duka suna ƙarƙashin wato imani, wani ɓangare ne na imani. Suna wato imani yana ƙaruwa ya haɓaka da ƙaruwarsu, yana kuma raguwa da raguwarsu. Wannan adafi, kamar da muka sha bayani a wasu majalisosin da suka wuce, cewa adafi ne na wato a'a min babu itlaqil khas ko al'ataful khas ala al'am. Bayan an kawo magana wacce ke gamammiya, sannan kuma a kawo ta keɓantacciya, duk da keɓantacciyar ɗin za ta shiga ƙarƙashin gamammiyar. Amanu ya ƙunshi aiki na ƙwarai, amma duk da haka aka ambato aiki na ƙwarai domin a fahimci cewa imani ba zai samu zama ba sai an yi ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai su ne suke tabbatar da cewa akwai imani, su ne adireshi wanda suke ba da labarin cewa zuciya tana tattare da imani. Idan har akwai imani, to za a samu mutum yana aiki na ƙwarai. Idan ya ce da imani amma ko baya wani aiki na ƙwarai, babu wani abin da ake gani tare da shi na ayyukan musulunci, al'amalu zahira na musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa a cikin rukunan musulunci: iqamis salati, ita'iz zakati, hajji baitillah, sawmi Ramadan. A ce duk gaba ɗaya babu su, to alama ce da take cewa wannan da'awar imani din babu ita, ba gaskiya bace. To shi yasa Ubangiji Ta'ala yake hada kalmar amanu da wa amilus salihati, ba dan wai al'amalu salih wani abu ne wanda yake zaman kanshi ba, baya shiga ƙarƙashin kalmar imani. Allah Ta'ala ce kai musu albishir anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljannatayya wanda ƙoramu suke ainihin gudana ta ƙarƙashinsu. Wato suna da aljannatayya da Allah Ta'ala ya sanya su zama makomarsu ta ƙarshe. Sun cancanci wannan saboda ayyukansu da falala da rahama ta Ubangiji da luɗufinsa. Ba wai ayyukan nasu ne suka saya musu waɗannan aljannatayya ba, duk da cewa Ubangiji Ta'ala ya tabbatar musu da mallakar waɗannan aljannatayya ta hanyar aikin nasu. Aikin su asbab ne, sababi ne, amma ba wai sun biya farashin ita aljanna ɗin ba ne. Idan Allah Ta'ala ya lissafa musu ni'imomin da ya musu, to ayyukan da za su yi na ƙwarai ba za su iya biyan waɗannan ni'imomi ba. Saboda haka Ubangiji Ta'ala zai dai ainihin yi musu falala ne, wanda kuma falalarsa tana da girma, kamar yadda ke cewa wallahu dhul fadlil azim. Allah ce tajri min tahtiha al-anhar. Wannan sifa ce daga sifofin ita wannan aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta. Ƙoramu daban-daban waɗanda Allah Ta'ala ya tanada suna gudana ta ƙarƙashinta. Ƙoramun gidan aljanna ba wai suna gudana a cikin rami ba ne, a'a, suna gudana ne akan dandamalin ƙasa, a doron ƙasa, ba wai a cikin rami suke ba, kamar yadda hadisi ya tabbatar da wannan, kuma mun karanta shi a wancan zaman. A wannan aya za mu ga Allah Ta'ala ya faɗi wato rukunai guda huɗu wanda su ne rukunai bishara. Akwai al-mubashshir, akwai al-mubashshar, Akwai almubashshar bihi, sannan kuma akwai sababul bishara. Akwai almubashshir, shine wanda yake ba da bishara din. Anan Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cewa ya ba da bishara, kuma dukkan wani wanda zai tsaya a matsayinsa wajen da'awa, wajen kira zuwa ga Allah, wajen karantarwa, shi ma an umarce shi da yayi wannan albishir din. Wa bashirin lazina amanu, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine na farkon wanda ya fara wannan albishir, sannan dukkan wani wanda ya tsaya a matsayinsa wajen da'awa da kira zuwa ga Allah da karantarwa, shi ma zai yi wannan albishir din. Kaga an samu almubashir, shine wanda zai ba da bishara din, sai almubashshar, waɗanda za a yi wa bishara din, su ne allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, su ne waɗanda aka ce a yi musu albishir. Sannan almubashshar bihi, abin da aka ce a yi musu albishir ɗin da shi shine anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljannatayya waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su. Sai sababul bishara shine imani da aiki na ƙwarai. Me zai sa a yi musu bishara da aljanna, cewa sun cancanci su shiga gidan aljanna wacce sifar ta kaza da kaza? Menene yasa aka yi musu wannan bishara? Shine al-iman wal amalu salih. To kaga a nan a rukunnan albishir ɗin guda huɗu duk sun fito: al-mubashshir, al-mubashshar, al-mubashshar bihi, sannan kuma sababul bishara. Bishara tana wato bin matakai matakai. Mataki na farko da yake tabbatar da bishara shine lokacin da mutum ya ga Allah ta'ala ya masa gamdakatar, ya ba shi dacewa tun a nan duniya, ya fara wato aiki na ƙwarai, ya shiga cikin allazina amanu wa amilus salihati, ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsa, sannan kuma yana ayyuka na ƙwarai. Wannan mataki ne na farko da yake nuna cewa lalle ya cancanci wannan bishara. Sannan mataki mai biye ma wannan shine lokacin da mutum ya zo mutuwa, yayin da Allah ta'ala zai aiko da mala'iku waɗanda suke masu sauƙin hali, masu kyakkyawar sura, masu kyakkyawar halitta, su zo a cikin mutunci su karɓi ransa, suna masa albishir da irin abin da Allah ta'ala zai bashi. Sai kuma idan ya shiga kabarinsa, wanda shi ma a nan zai ga alamar bishara ɗin, yayin da za a nuna masa masaukinsa a gidan aljanna, sannan kuma a baibaye shi da ni'ima da ni'imomi daban-daban a cikin wannan zama nashi na barzakh, zaman shi a cikin kabari, wanda rayuwa ce wacce take zango ne a tsakanin rayuwa ta duniya da kuma rayuwa ta har abada. To kaga wannan shi ma mataki ne. Sai kuma lokacin da Allah ta'ala zai ce da shi ya je ya shiga aljanna. To wannan shine matakai waɗanda ita bishara ɗin take biyowa ta kansu. Tun daga farko mutum ya ga cewa Ubangiji ta'ala ya ba shi dace da gamdakatar, ya samu kansa cikin mutanen kirki, yana tabbata a cikin zuciyarsa tare da kuma ayyuka na ƙwarai. To ya samu mataki na farko na cancantar wannan bishara. Sannan lokacin da ya zo mutuwa, irin yadda mala'iku za su tarereye shi, su tarbe shi, suna murna ainihin da zuwansa, sannan su karɓi ransa cikin nishaɗi ba tare da azabtarwa ba. Sannan kuma lokacin da zai zo ya samu kansa a cikin kabari, Ubangiji ta'ala ya haskaka masa kabarinsa, ya yalwata masa shi, ya kuma nuna masa masaukinsa aljanna. Sannan kuma lokacin da zai shiga aljanna. Waɗannan matakai su ne matakai na bishara. Allah ta'ala ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa. Duk lokacin da aka azurta su da wani abu na arzikin kayan itatuwan aljanna, kayan marmarin gidan aljanna, Allah ta'ala ce ruziqu minha min thamaratin rizqa. Ruziqu, aka yi amfani da kalmar ruziqu, aka kawo musu, aka azurta su, wanda yake nuna cewa su ta ɓangaren su ba su tashi sun wata wahala ba, ba su wahalar da kansu ba, ba su yi wani tashi faɗi ba kafin su samu. Kawo musu aka yi, aka ba su a bagwas. Shine kalmar ruziqu take nunawa. A nan duniya sun yi fafutuka, sun yi aiki, sun wahala, sun yi haƙuri da juriya, sun yaƙi shaiɗan, sun yaƙi zukatansu, sun yaƙi duniya da irin ƙawace-ƙawacenta. Saboda haka a nan ne aka yi aikin, amma a can lahira sai dai sakamakon. Saboda haka a can babu buƙatar sai an sha wahala, an yi wahala, an yi aiki, an yi gumi, an yi gumurzu, sannan a samu abin da za a ci. Sai dai kawai a kawo mutum abin a shirye, a aje masa kaɓakinsa a gabansa. Shi yasa Allah ce ruziqu, kuma aka ƙarfafa kalmar da rizqa, aka kawo musu arzikin gashi a bagwas, min samaratin, na 'ya'yan wato itatuwan aljanna. Wannan shine jaza'an wifaqa, Sakamakon da ya dace. A nan tunda sun yi aiki sun wahala, to can kuma ya kamata su huta. Saboda haka sai dai su zauna haka kawai, abin da ake kira nan zaman kashe wando, to can zaman kashe daɗi ne. Za su zauna su kashe daɗi, su kwashi daɗi. In mutum ya zaman kashe wando a nan, to gaskiya a can kuma ba zai kyau ba. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Kaga wannan yana nuna maka wani yanayi da 'yan aljanna za su samu kansu na barkwanci da raha. Lokacin da aka kawo musu kaɓakin gidan aljanna, suka ga kayan marmari iri-iri, sai su kada baki su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan shi aka ciyar da mu, aka azurta mu da shi gabanin haka. Malamai sun faɗi ma'anoni uku na wannan jumla, hadha alladhi ruziqna bihi min qabl. Wasu suka ce abin da ake nufi, wannan abincin shi ne abincin da wato muka ci ɗazu da safe, yanzu kuma da yamma an kawo mana shi, ko wannan kayan marmarin shi ne muka su ne muka sha da safe ko da yamma, kuma yanzu gashi an kuma maimaita mana shi. Wato sai su ga irin kaɓakin abin, wato irin na ɗazu ne, kamar shi ne aka sake kawo musu. Ko kuma hadha alladhi ruziqna min qabl shi ne abin da aka azurta mu da shi gabanin haka, wato a duniya. Za su ga ainihin kayan marmari irin wanda suka saba sha a nan duniya, za su ga lemun zaƙi, za su ga ayaba, za su ga abarba, za su ga duk abin da suka saba sha a nan, sai su ga cewa shi ne aka kaddamar musu da shi a cikin kaɓaki. Sai su to ai me aka canza kenan? Mu da muke so mu zo mu ga canji, kuma sai a kawo mana abin da mun saba da shi. Dai mangwaro ne mun baro shi a duniya, kuma ya za a kawo mana buka-bukan mangwaro a nan? Hadha allazi ruziqna bihi min qabl. Wasu suka ce hadha allazi ruziqna bihi min qabl, ruziqna min qabl, abin da aka azurta mu aka ciyar da mu da shi ɗazu. Wato kamar wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine bishiyar, wato bishiyoyin da za a ciri 'ya'yan itatuwan. Duk sanda aka ciri 'ya'yan itatuwa, ana cira sai kuma wasu su dawo su mai gurbinsu. Saboda haka babu wani lokaci da za a zo a samu babu. Duk sanda aka cire wasu wasu zo, to da an zo an cira sun cira sun ko an cira an kai musu, ana kuma zuwa sai a ga waɗannan suna su to ai na ɗazu ɗin nan ne, kamar wato ba mu cinye su ba. To wannan yana nuna maka unsurul mufaja'a, wato yadda za a yi musu surprise, a zo musu da wani abu wanda suna zaton cewa na ɗazu ne, sai kuma sun ɗanɗana sai su ji cewa daban. Wa utu bihi mutashabiha, an zo musu da shi yana mai kama da juna, wato mutashabihun fil manzari wal lawn, sai yana kama da juna a ido da kuma launinsa, kalarsa, amma mukhtalifun fi ta'am, da an ɗanɗana kuma za a ji daban. To wannan ya fi sanya farin ciki a zuciya, a kawo abu da kake zaton cewa wato irin wanda ka ci ne ɗazu ko wanda kake ci ne a duniya, amma da ka gatsa sai ka ji wani ɗanɗano ne, wani daɗi ne daban yake ratsa kanka. Saboda kaga a nan sai ka fi mararin abin sama da yadda wato da a ce tun farko ma kaga da canji. Hadha allazi ruzuqna min qabl. Wasu malamai suka ce wajen jaudarsa, wato gaba ɗaya yana kama da juna, mutashabihan fi jaudatihi la radi'a fihi, ba za ka samu wato ɓatacce wanda yake lalatacce a ciki ba. Duk kowanne da za a ciro za a gan shi kyakkyawa ne, ba kamar yadda za ka je ka so ayaba ba ko abarba ka ga wata riɓe, wata ba ta da kyau, wata kana zaton mai daɗi ce, sai ka zo ka fara ci kuma ranka ya ɓace, kai ta Allah ya isa. To can dukkan su kyawawa ne, babu wacce take ba ta da kyau. Wannan yana daga cikin tafsirin da Al-Hasan al-Basri da Ibn Jurayj suka yi wa wannan ayar ko kuma wannan gabar wa utubihi mutashabiha. Wasu kuma suka ce yana kama da, za a zo musu da shi yana kama da 'ya'yan itatuwa na aljanna, yana kama da 'ya'yan itatuwa na duniya a wajen halittarsa da kuma sunansa, amma kuma a wajen kamanni da wajen ɗanɗano ba a haɗawa, wato ba haɗi, ba muƙarana. To suka ce abin da ake nufi wa utubihi mutashabihan kenan, an zo musu da shi a halittarsa da ainihin sunansa duk abu ɗaya ne, amma kuma da sun kai baki sai su san cewa akwai bambanci. Ubangiji ta'ala ya yi musu wannan domin ya nuna musu ikonsa a cikin dukkan komai. Allah ta'ala ko a nan yana nuna mana yadda Allah ta'ala ya halitta. Ga su nan za ka ga halittar ɗan adam, ka dubi halittar ɗan adam sai ga duwan ɗan adam Gangar jiki ce da hannuwa biyu da ƙafafuwa biyu da kai da ido da hanci da baki da gaɓoɓi da ainihin jijiya da jini da ƙashi da sauransu. Kusan duk ɗan adam haka ne, amma kuma akwai bambanci da yawa. In ba a samu ma bambanci a halittar ba wanda zai yi wahala. Babu wani abu, babu wani ɗan adam da yake kama da ɗan adam da Bahaushe yake cewa kama an tsaga kara. Dole sai an samu bambanci a cikin wajen halittar ma. To ko da kuwa kai ɗan adam ka kasa gane bambanci a wajen halitta ɗin, zaka iya gane bambanci a wajen ɗabi'a. Dole ne a wajen ɗabi'a za su bambanta. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa babu wani abin da Allah ta'ala ya halicce shi ya kuma halicci wani irinsa sak, babu shi. Ce ko da wato mutum ne zaka gani, to dole sai an samu bambanci ko menene. Amma Ubangiji ta'ala baya yin wata halitta kuma ya maimaita wata irinta. Saboda haka in yayi wata halitta to dole sai ya bambanta su. Ko da wajen basamat da ɗan adam yake amfani da shi, yatsansa, za ka ga cewa wannan zanen ɗan yatsa ɗin yana shan bamban na kowa da kowa da irin nashi. To shi ne Ubangiji ta'ala ya musu wannan. Wa utu bihi mutashabihan, an zo musu da shi yana mai kama da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, kuma suna da mata waɗanda suke tsarkaka, wato suna da matan da Allah ta'ala zai aura musu kuma waɗanda suke tsarkaka. Suna da tsarki na zahiri, suna da tsarki na baɗini. Tsarki na zahiri, ba sa yin wani abin da yake na najasa ne, ba sa bawali, ba sa ga'idi, ba sa wani kaki, ba sa wata majina, ba sa duk ba wannan, balle jinin al'ada da sauransu. Saboda akwai tsarki na zahiri, kuma sannan akwai tsarki na baɗini. Zuciyarsu fayo take, a wanke take, haske abin nan farakal take, babu hassada, babu ƙeta, babu mummunan kishi, duk babu wannan. Saboda haka suna da tsarki, ɗahara ta baɗini da ɗahara ta zahiri. Walahum fiha azwajun mutahhara. Sannan Allah ta'ala ce wahum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikin wannan ni'ima ta gidan aljanna. Wannan shine tamamu sa'ada din, shine zai cika shi maka 100% na arziki da jin daɗi da ni'ima da suka samu, domin suna cikin wata ni'ima wacce ba za ta yanke ba. Babu wata rana da za a mutu ko ta yanke saboda tsufa ba za a ji daɗinta ba, ko rashin lafiya ba za a ji daɗinta ba. A'a, ni'ima ce wacce take mai ɗorewa sarmadan har abada, ba za ta yanke ba. Babu wani abin da zai kawo mata cikas. Za ka ga a ni'ima ta duniya tana tattare da munaggisat, tana tattare da abubuwan da za su kawo mata cikas. In ma mutum yana nan Allah ta'ala bai karɓi ransa ba, zai iya shiga wani yanayi da ni'imar gata amma ba zai ji daɗinta ba, ko dai na rashin lafiya, gashi ana bashi abincin amma yana faɗa da masu bashi abincin. Abin da ya fi so za a ɗauko a bashi, amma yana tutturewa, yana cewa ba ma ya san ko ƙanshin abin ya ji, saboda zuciyarsa tana tashi, zai yi amai, zai yi kaza. Kaga wannan munaggis ne, ga ni'imar amma kuma ba zai iya cin ta ba, jin daɗin ta ba. Ko Ubangiji ta'ala ya sa masa munaggisa ta fuskar wato baƙin ciki da damuwa. Gashi ya samu ni'imar, to amma yana cikin wata damuwa da ni'imar ma ba zai iya jin daɗin ta ba, ba zai iya cin ta ba. Saboda haka za ka ga kamar gashi nan komai yake so zai samu, amma kuma komai aka kawo masa baya so, saboda baya zai ji daɗinsa ba. Sannan uwa uba ga mutuwa, ga mutuwa, duk irin daɗin da mutum yake ji zai zo ya bar shi a nan duniya ya mutu. To don Ubangiji ta'ala ya nuna cewa ni'imar 'yan aljanna ni'ima ce 100%, kuma babu wani abin da zai samu mata cikas, sai Allah ta'ala ya ce wahum fiha khaliduna, su masu zama ne a cikinta har abada. Ubangiji ta'ala ya ambaci abin da za su samu na gidan aljanna gurin zama, da abin da za su ci, da ainihin waɗanda za su aura. Sannan kuma ya faɗi abin da shine yake tattara waɗannan ni'imomi gaba ɗaya, ya haɗa su, ya kawar musu da wani abin da zai iya samar musu da cikas wajen more ni'ima ɗin, shine tsoron mutuwa ko rashin lafiya ko wani abu mai kama da haka. Allah ta'ala ce wahum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikin ta har abada. Sannan Allah ta'ala ce inna Allah la yastahi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Sannan Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Lalle Allah ta'ala baya jin kunyar ya ba da wani misali ko ya yake ko mun kankantarsa, ba'udatan fama fawqaha, sauro ne ko abin da ya fi shi. Fa amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Fa amma allazina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, to waɗannan suna sanin cewa wannan gaskiya ce daga ubangijinsu. Wa amma allazina kafaru, to amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, sai su riƙa cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan misalin? Yudillu bihi kathiran, yana batar da mutane da yawa ta hanyarsa, wa yahdi bihi kathira, yana kuma shiryar da mutane da yawa ta hanyarsa, wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba wani yake shirye yake batarwa ta hanyarsa ba sai waɗanda suke fasikai. Yayin da ayoyin da suka gabata suka ƙunshi wato ƙalubale, aka ƙalubalanci duk wasu waɗanda suke ji da kansu ta fuskar fasaha da zalaka da azancin magana da iya larabci da sarrafa shi, aka ƙalubalance su cewa su kawo wani abu kwatankwacin Alƙur'ani, kuma wannan ƙalubale suka kasa tariyarsa, suka kasa kawo wani abu da ya kwatankwacin Alƙur'ani, suka kasa ainihin fuskantar Alƙur'ani da kawo wani abin da ya kama da shi. Da suka ga cewa ta wannan ɓangaren babu nasara, sai suka cewa to bara su sake wata salo, salon yadda za su rusa Alƙur'ani ko su sanya shakka a cikin zukatan mutane dangane da ma'anonin Alƙur'ani. Tunda ba za su iya fuskantarsa ta fuskar lafazi ba, to ba za su fuskance shi ta fuskar ma'ana. Sai suka riƙa cewa Alƙur'ani ya ƙunshi wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce daga Allah suke ba, bai kamata a ce wasu maganganu da ake ji a Alƙur'ani ba a ce Allah ta'ala shi ya yi su, ba don kuma ba don su jefa shakku a cikin zukatan muminai, su ainihin ƙara bazama kafirai, su ƙara nisa da Alƙur'ani. Muminan da suka yi imani da shi su yi shakka, waɗanda ba su yi imani da shi ba kuma su ƙara nisantarsa. Saboda haka sai suka riƙa cewa ya za a riƙa kawo wasu misalai ana faɗa a cikin Alƙur'ani, ya za a riƙa buga misali, musamman ma ya zama da misali ne da wasu ƙwari, a yi misali da al'ankabut, kamathali al'ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyut la baytul ankabut law kanu ya'lamun. Ce ya za a kawo maganar al'ankabut, gizo-gizo a cikin Alƙur'ani, ko ya za a kawo maganar ƙuda, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, ya za a kawo maganar ƙuda. Saboda haka su suna ga Allah ba zai zo yana magana ba, tunda shi Allah shi ne wanda ya fi kowa girma da ɗaukaka da daraja, ya kuma zai zo yana magana yana kawo gizo-gizo a cikin maganarsa, yana kawo ƙuda a cikin maganarsa. Ba don komai ba saboda sa mutane shakka. A can baya Alƙur'ani ya ba da misalin munafukai, ya ba da misali guda biyu, masaluhum ka masalin da zai sauka da nara da auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Alƙur'ani ya kawo waɗannan misalai. To irin waɗannan misalai sun bakanta musu rai, domin suna ganin kamar Ubangiji ta'ala a cikin waɗannan ayoyi an ɓata musu suna, an ɓata musu sifa, an ainihin wautar da hankalinsu. To saboda haka bari su kuma su fito ta wannan hanya domin su lalata ma'anonin Alƙur'ani, su sa wa mutane shakka. Daga cikin abin da malamai suka faɗa dangane da asbabin nuzuli hadhihi al-aya, akwai abin da Suddi ya ruwaito shi a cikin tafsirinsa, yana cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Abi Hatim ya ruwaito shi ta hanyar Suddi din, shi kuma da sanadinsa ya ruwaito shi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Cikin su akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abdullahi dan Mas'ud. Cewa yayin da Allah ta'ala ya ba da misalai guda biyu na munafikai, inda Allah ta'ala ya ce masaluhum ka masalil ladzi istawqada nara da kuma auka sayyibin minas sama'i, aya ta 17 har zuwa aya ta 19, ayoyi guda uku da suka gabata. Sai munafikai suka riƙa cewa Allahu jalla, Allahu a'la wa ajallu min an yadriba hadhihi al-amthal. Suka ce kai Allah ya fi ƙarfin ya riƙa ba da waɗannan misalai.
Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan, har zuwa inda Allah ta'ala yake cewa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu hasara. Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi, za mu ga cewa wannan bayani na waɗannan sahabbai sun nuna cewa masu wannan magana waɗanda suke kushe cewa Ubangiji ta'ala ba zai riƙa ba da misalai a cikin Alkur'ani ba, su ne munafukai, waɗanda ayoyin da suka gabata suka fallasa su, suka tona asirinsu. Saboda haka sai suka biyo ta wannan hanyar yadda za su nuna cewa Alkur'anin ma ba maganar Allah ba ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai yake tsatsara ta da kansa, ba Allah ne ya tsara ba. To amma akwai Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi cikin malaman tabi'ai, yana cewa wannan ayar ta sauka ne dangane da mushrikai, domin lokacin da aka ambaci gizo-gizo alqur'ani, aka ambaci kuda, sai suke cewa ma balul ankabut wazzubabi yuzkarani, me zai sa a riƙa kawo maganar kuda da ainihin gizo-gizo a cikin alqur'ani? Sai Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi. Ibnu Ashur a cikin littafinsa at-Tahrir wa Tanwir ya haɗa tsakanin ruwayoyin guda biyu, ya ce babu saɓani a tsakanin ruwayar da take cewa munafukai ne suka yi wannan suka da kuma ruwayar da take cewa mushrikai ne suka yi wannan suka. Yake cewa domin zai yiwu shi sukan ya fito ta ɓangaren duka ɓangarorin guda biyu, saboda akwai alaƙa ƙarfa tsakanin Yahudu waɗanda suke Madina da kuma mushrikai waɗanda suke Makka. Akwai alaƙa ƙarfa, suna da kuma inda suke samu su samu contact, su samu haɗuwa wajen tattauna abin da ya kamata su faɗa ko su fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ko su ɓata da'awa. Saboda haka akwai wannan, saboda haka za su iya samun haɗin baki, su mushrikan su faɗa a Makka, su kuma Yahudawa a Madina su faɗa, domin dai su kawo hayaniya da hargitsi da tirniki a cikin abin da ya shafi wahayi. Arrabi Ibn Anas dangane da wannan aya yana cewa haza masalun darabahu Allahu lid-dunya, yake cewa wannan misali ne da Allah ta'ala ya bayar na duniya, cewa annal ba'udata tahya ma ja'at, wato sauro yakan rayu idan yana jin yunwa, wato inda yunwa cikin sababu komai to yakan zauna da ransa. Amma fa idza saminat matat, da zarar ta sha jini cikin ta yi tatil sai kuma ta mutu. Ce to ya ce to haka nan su ma waɗannan mutanen suke, waɗanda Allah ta'ala ya ba da misali da su a cikin Alƙur'ani. Idan tala'u min ad-dunya Rayyan ko riyan akhadhahumullahu azza wa jalla inda zalika, lokacin da za su cika tatil a duniya, su ga cewa sun gama samun duk abin da suke so, duk buƙatar su ta gama biya, to sai Ubangiji ta'ala ya yi musu kamun bazata. Ya ce domin Allah ta'ala yana cewa falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ta'ala ya ce falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da ainihin suka manta abin da aka musu wa'azi da shi, aka tunatar da shi da su shi, suka manta da wannan ko suka yi buris da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin komai. Saboda haka dukkan wata buƙata su ta duniya da suke nema sai suke samu, duk wani abin da suka dirfafa suna son su cimma burinsu a kansa, sai su cimma wannan buri, suka samu jin daɗi kowane iri da ake da ɗan adam yake so ya samu a duniya. Muka buɗe musu kowace ƙofa, ta halal ta haram, wacce ta dace da wacce bata dace ba, duk suka riƙa samun biyan buƙatar su. Allah ce hatta idza farihu, sai lokacin da suka shiga farin ciki, suna jin daɗi, suna fariya da abin da suke ciki na jin daɗi, bima utu, da abin da aka ba su, akhadnahum baghtatan, sai muka kama su kwatsam ba tare da sun shirya ba, fa idahum mublisuna, sai ga su tsiya-tsiya cikin wani hali mawuyaci. Ce to haka Ubangiji ta'ala ya kwatanta wato rayuwarsu da rayuwar sauro, wanda shi ma yana jin yunwa to zauna lafiya, amma da zarar ya samu abin da yake so ya ci ya koshi, sai kuma sai ya mutu. Allah ta'ala ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan, Ubangiji ta'ala baya jin kunya. Anan an kore wa Ubangiji ta'ala kunya, domin anan kunya ce wacce bata dace ba. Dukkan abin da ya shafi gaskiya to kunya anan bata dace ba. Wallahu la yastahi min alhaq, Ubangiji baya jin kunyar fadar abin da yake gaskiya. To duk abin da yake gaskiya, kunya anan abin aibantawa ce, abin zargi ce. To amma akwai kunya wacce take mai kyau.
Ubangiji ta'ala, a ɗan adam akan siffanta shi da kunya. Kunyar ɗan adam ba ita ce kunya ta Ubangiji ba, saboda sifofin ɗan adam ba daidai suke da sifofin Ubangiji ba. Laisa kamithlihi shay. Ɗan adam a gurinsa kunya shine al-inkisar, wato karayar zuciya da take samun shi da tsoro da fargaba kada a sifanta shi da wani abin da yake suka ne ko aibi ne. Saboda haka zai riƙa jin nauyi ko zai riƙa jin tsoro da fargaba kada a jefe shi da wani abin da yake aibi ne. Wannan shine kunya a gurin ɗan adam. To amma kunya a gurin Ubangiji sifa ce da ta dace da shi, ta dace da rahamarsa da luɗufinsa. Shi yasa akwai ruwayoyi da suka zo na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka tabbatar da cewa ana sifanta Ubangiji da kunya. Wannan ayar ba za ka ɗauki sifar kunya ba saboda korewa ta zo da shi, la yastahi. To amma akwai inda ya zo da isbat, kama a cikin hadisin Abu Waqid al-Laisi wanda yana cikin Sahih al-Bukhari, inda mutanen da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wani ya nemi guri a can baya ya zauna, wani ya zo aka bubbuɗa masa ya zauna, wani kuma ya juya baya. Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa amma hadha faqad istahya fastahya Allahu min. Wanda ya ji kunya, Allah ya ji kunyarsa. Wa amma hadha fa'arada fa'arada Allahu anhu. Wannan kuma ya bijire, shi ma Allah ta'ala ya bijire masa. To kaga nan ya ce istahya fastahya Allahu minhu. Sannan akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, hadisin Salman al-Farisi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rabbakum hayyun karim yastahi min al-'abdi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifran kha'ibatayn. Ubangijinku, lalle Ubangijinku hayyun karim, mai yawan kunya ne, mai yawan karamci ne. Ubangiji ta'ala ya hada sifofin guda biyu dan mu fahimci cewa ba sifa ce, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada sifofin guda biyu, a sifatul haya wal karam, dan mu fahimci cewa ba kunya ce irin wacce dan adam yake sifantuwa da ita ba. Kunya ce wacce take nuna wato isasshiyar rahamar Ubangiji da karamcinsa. Shi yasa sai aka hada ta da sifar karam, ce inna Allaha, inna rabbakum hayyun karim, lalle Ubangijinku mai yawan kunya ne. Kaga ashe alhayyu yana daga cikin asma'ullahi alhusna, yana daga cikin sunayen Allah masu mafiya kyau. Karim ko mai karamci ne, yana jin kunyar bawan da zai daga hannayensa guda biyu yana roƙonsa ya dawo da hannayensa fa yau babu komai. Ubangiji ta'ala yana jin kunyar ya bar bawansa ba tare da ya biya masa buƙatarsa yayin da yake roƙonsa ba. Allah ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma huna littaqlil. Wato Ubangiji ta'ala baya jin kunyar ya ba da wani, ya buga wani misali ko mun kankantarsa. Ma ɗin nan tana nufin ko mun kankantarsa. Ba'udatan, wannan mansub ne lil badaliya, wato badal ne na ita ma din da aka faɗa. Mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, wato sauro ne ko abin da ya fi shi, sauro ne ko kuma abin da ya fi shi. Abin da ya fi shi, malamai suna da fassara guda biyu dangane da wannan kalma fama fawqaha. Wasu suka ce fama fawqaha abin da ake nufi abin da yake fama dunaha, ai fama fawqaha fi sigar, abin da ya fi shi wajen kankanta, wajen wato kankanta da wulaƙanta. Wato Ubangiji in ya ga dama zai iya buga misali da abin da yake sauro ne ko abin da ya fi sauro kankanta ko abin da ya fi sauro wulaƙanta. Saboda haka fauqaha a nan ana nufin dunaha fi sigari ko kuma fauqaha fi sigari wal haqara. Fama fauqaha, abin da ya fi sauro. To kamar mutum ne a ce ka ce wane yana da ruwa, sai ka ce ai abin ya wuce nan. Kaga kana nufin ruwa ta fi ƙarfin yadda kai kake zato. Kaga ta wuce nan, ba ya wuce nan wajen kyauta ko wani abu ba, ya wuce nan, ya yi sama da yadda kai kake sifanta shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa law anna ad-dunya tazinu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha sharbata ma. Wato da a ce duniya a gurin Allah darajar ta kai darajar fiffiken sauro, to da bai shayar da kafiri makwarwar ruwa ta ɗaya ba, wato ɗaya ba, ko da makwarwar ruwa ɗaya ba zai samu ba, Ubangiji ta'ala ba zai shayar da shi ba. To amma da yake a gurin Allah ba komai bace, ba ta kai fiffiken sauro ba. Kaga ashe akwai sauro, akwai kuma abin da yake ƙasa da shi, shine kamar fiffiken sa, kaga ƙasa yake da shi. Wasu malamai suka ce fa ma fauqaha, abin da yafi sauro, ana nufin abin da yafi sauro girma, ai akbaru min.
Saboda suka ce babu abin da ya fi ƙasƙanci da ƙanƙanta cikin halitta kamar sauro ɗin. Suka ce wannan ita ce maganar Qatada, kuma wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari, Sheikhul Mufassirin. Abinda zai ƙara ƙarfafar wannan, wato fassarar fama fawqaha da cewa ana nufin abinda yake sama da sauro wajen girma, wato Ubangiji ta'ala zai iya bada misali da abinda yake kamar sauro ko wanda ya fi sauro girma. Akwai hadisin Muslim wanda ya ruwaito shi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma min muslimin yushaku shaukatan fama fawqaha illa kutibat lahu biha daraja wa muhiyat anhu biha khati'a. Babu wani musulmi da zai taka kaya, sai ce fama fawqaha, da abin da yake yafi kaya girma, wato dan abin da bai fi kaya ba, da abin da yake kamar kaya, da abin da ma yafi kaya, inda zai samu musulmi, illa kutibat lahu biha daraja, face Allah ta'ala ya rubuta masa wato lada da wannan abin da ya same shi na wannan musiba, wa muhiyat anhu khati'a, kuma an shafe masa wani kuskure nashi. Saboda haka Ubangiji ta'ala zai iya bada misali da abin da yake kamar sauro ne a kankanta, ko abin da ya fi sauro, ko ma abin da yake ƙasa da sauro. Saboda Ubangiji ta'ala shi ya halicci sauro, shi ya halicci sauro, shi ya halicci giwa. Kuma mu'ujizar da take cikin halittar giwa ita ce a cikin halittar sauro, ita ce mu'ujizar rayuwa. Yadda Allah ta'ala ya sanya rayuwa a cikin giwa, haka ya sanya ta a rayuwa a cikin sauro. Yadda ka san ba za ka iya raya giwa ba, haka nan ka san ba za ka iya raya sauro ba. Saboda haka yadda bai yi kyankyamin, bai kyamace halicci sauro ba, to kuma ba zai yi kyamar ya buga misali da shi ba. Saboda haka ya buga misali da kuda, ya buga misali da gizo-gizo. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub. Allah ce ya ku mutane, an buga misali, da haka ku saurare shi. Lalle waɗanda kuke kira kuna bauta musu ba Allah ba, ba za su iya halittar ƙuda ba, walau ijtama'u lahu, ko da za su yi masa taron dangi, ko da za su yi dukkan irin taron da za su yi da gangamin da za su yi, ba za su iya halittar wani abu wanda yake daidai da ƙuda ba. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, ko da ƙuda zai ɗauke musu wani abu ba su iya kwato shi. Ƙuda ya hau kan abincinka, za ka iya tare ƙuda ka matse shi ka shaƙe wuyansa ka kwato abinka. To balle kuma gumaka da za a riƙa bauta musu wanda ba su iya wani katabus. To ko mutumin da kai da kake da ma wato irada, kake haraka, kake da iko, Ubangiji ya baka wata fawa, ƙuda zai iya addabarka yanzu da sai ya hana ka bacci. Allah ce da'ufa at-talib wal matlub, wanda yake nema da wanda ake nema a wajensa duk sun yi rauni. To Ubangiji haka Alqur'ani yayi turka ba da misalai a gurare daban-daban. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi'izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ujthathat min fawqi al-ard ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. Allah ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Haka muke bada irin waɗannan misalai. Ubangiji ya ce haka muke bada misalai, domin Ubangiji ta'ala yana bada misalai ne don abubuwa su fito dalla dalla. Wato Ubangiji ta'ala yana bada misali ne don ka fahimta, ka san abin da ya gaya maka da hujjojin da ya baka kwarara ne. Sai Ubangiji ta'ala ya baka misali akan abin da ya riga ya faɗa maka shi da hujja, babu yadda za ka yi. Ba wai gaba ɗaya Allah misali ya ta kawowa ba. Alƙur'ani misali ne gaba ɗaya? A'a, sai an kwararo abubuwa sai kuma a bada misali. Bayan ga hujja nan, to yadda za ka ƙara fahimta sai kuma a baka misali. Ba ana nufin kawai kai ta bada misali ba ba hujja.
Sai dai kai ta misali, ko misalin ma da zaka da kai in ka tsaya ka saurari misalin zaka iya warware shi. Amma misalan da Ubangiji yake bayarwa misalai ne ƙarfafa da babu yadda za a yi su warwaru, dole ne ka sallama musu. Amma duk wani wanda ba mai gaskiya ba dan zai ba da misali, wani misali ne wanda yake kai da ka tsaya ka gama jin misalin zaka ce to ai wannan misalin bai hau daidai ba, saboda abu kaza abu kaza zai rusa shi. So haka Ubangiji ta'ala yana ba da misali, ko misali wanda masu ilimi suke saduda su sallama. Irin waɗannan misalai suna nan a cikin Alkur'ani da dama. Babu wani wanda yake inkarin wannan sai jahilai wawaye waɗanda ƙoƙarinsu kawai ko da yaushe su yi inadi, su nuna taurin kansu game da abin da Allah ta'ala yake faɗa. Ubangiji ta'ala yana ba da misalin in abu babba ne a ba da misalin da wani abu babba, in abu ƙarami ne to a ba da misali da ƙanƙanin abu. Saboda haka shi misalin yana zuwa gwargwadon abin da ake misalin a kansa. Saboda haka babu wata alaƙa, wato alaƙar da take tsakanin ƙananta ko girma ita ce alaƙa da take tsakanin abin da misalin da abin da ake misali da shi. Don haka abin da suke bautawa ɗin nan wasu abubuwa ne waɗanda suke ba su isa komai ba, ƙasƙantattu. Saboda haka in za a ba da misali a kansu sai a kawo wani abin da yake ƙasƙantacce sai a yi misali da shi. Amma abin da yake babba in aka tashi ba da misali a kansa sai a kawo misalin da yake babba. Saboda haka babu wani abin da zai sa har a ɗauka cewa wai wannan wani abu ne da zai wato nuna cewa Alkur'ani ba daga Allah yake ba, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ƙirƙire shi. Wanda daga cikin magabata yake cewa idan na ji misali a cikin Alkur'ani ban gane shi ba, ni da kaina sai in fashe da kuka, domin Allah ta'ala yana cewa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Shi waɗannan misalai muna ba da su ne ga mutane, amma babu mai fahimta su sai masu ilimi. To sai riƙa kuka yana cewa ka gani bana cikin masu ilimi kenan, bana cikin masu ilimi. Allah ce fa ammal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, suna sane da cewa wannan lalle gaskiya ne daga ubangijinsu, suna sanin cewa wannan zancen Allah ne kuma daga Allah yake. Al-haqqu shine abin da yake athabit la yumkinu inkaruhu, abin da yake tabbatacce. Zaka ce al-haqqu gaskiya shine abin da yake tabbatacce da ba yadda za a yi kai inkarin sa. Kamar yadda Allah ta'ala ya sanya gidan, wato gidan yanar gizo-gizo, Ubangiji ta'ala ya yi misalin ta da ainihin gumaka da kafirai suke bautawa, waɗanda suke masu hankali, masu insafi, masu adalci za su fahimci cewa eh lalle akwai kamanceceniya ƙarfa tsakanin gidan wato gizo-gizo da kuma waɗannan abin da waɗannan mutane suke bauta na gumaka. Yadda gidan gizo-gizo ba zai wani amfani, ba zai tsare ruwa ba, ba zai tsare iska ba, ba zai tsare guguwa ba, zai tsare, to haka su ma waɗannan ba za su iya tsare masu bautar su daga dukkan wani abin da zai taso na cutarwa gare su ba. Fa amma allazina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha mathala. Amma waɗanda suka kafirta sai su riƙa cewa mai Allah yake nufi da wannan ya zan misali. Wato waɗanda jahilci ya rinjaye hankalinsu, wauta tafi ƙarfinsu, Allah ta'ala ya toshe musu basira, ba sa fahimta, ko kuma a'a sun ma fahimta amma saboda son shugabanci da son zuciya da kuma bin al'ada da abin da aka tashi a kansa, sai su riƙa nuna cewa ai wannan misalin bai yi ba, ko kuma ma za a rada Allahu bi hadha masala, mai Allah yake nufi da wannan misali? Ba don komai ba, kawai dan dai su kawo mutane tarnaki, a kawo shakka, a kawo hayaniya. Me Allah yake nufi da wannan misali? Mu ba mu gane, mu ba yadda ba. To shine dan da nan ansa ta zo. Allah ta'ala ya ce yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Kun ce ma za arada Allah bihi hadha mathala, yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Allah yana shiryar da mutane da yawa ta hanyar wannan misali, yana kuma batar da mutane da yawa ta hanyar wannan misali. Misalin guda ɗaya ne, kamar da sha'anin Ubangiji yake guda, wato al'amari ne guda ɗaya wanda ya shafi shiriya Ubangiji ta'ala yake turo wa mutane. Sai dai mutane su ne kawai suke rabuwa, wasu su yi dama, wasu su yi hagu, wasu su bi, wasu su ƙi bi, wasu yi imani, wasu yi jayayya. Amma dai abu guda ɗaya ne. Idan mutum ya kalli abin da buɗaɗɗiyar zuciya da niyyar ya yi imani, to sai ya imani. Idan kuma da mummunan nufi ya kalli abin, ko akwai son zuciya da ya lulluɓe zuciyarsa, to sai ya watsar da wannan abun. Gashi dai haske ne da wancan ya shiga ciki ya tsira, shi kuma sai ya juya masa baya, sai ya juya masa baya, ba zai sa shi a gabansa ba. Haske idan baka sa shi a gabanka ba zai amfane ka ba.
Mutumin da ka bashi fitila ya ɗaura ta a bayansa ya ci gaba tafiya, tana bayansa, a bayansa ya rataya ta, tana kan ga ta hasken yana tare da shi, amma kuma zai amfane shi? Ba zai amfane shi ba, dole sai ya sa shi a gabansa ya bi shi. Shi yasa ita shiriya binta ake yi, ba ita ba kai za ta bi ba. In ka ce kai za ta bi, to da shi kenan ba za ka walau taba alhaqu ahwa'ahum la fasadatil ard, la fasadatis samawati wal ard. Da a ce gaskiya za ta bi soyayya soyayya zuciya, da ita ce za ta bi su, to sama da ƙasa su lalace. Saboda ka ita gaskiya kai za ka bi ta, to in ka bi ta sai ta zama haske, ta haskaka ma gaba. Amma kai ka ce kai za ka wuce gaba, ita na bayan ka, to ga hasken nan amma ba za ka more shi ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Bihi din na abu guda ɗaya ne. Saboda haka Ubangiji ta'ala rabansa adalci ne, bai ba ma wannan abin da ya hana wannan ba, bai haskaka ma wannan bai ki haska ma wannan. Misalin guda ɗaya ne, shi yasa bihi bihi din abu guda ɗaya ne, bai ki ba ma wannan bai ba ma wannan, bare wancan ya ce ni ma da ka bani da ni ma na shirya. To sai Allah ta'ala ya ba wa kowa iri ɗaya shiryar, ga ta nan Qur'ani ne da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya koyar da al'ummarsa gashi nan a gaban kowa, kowa ya nema zai sani, babu wani wanda zai nema Ubangiji ta'ala ya ki sanar da shi. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya daidaita wajen saukar da shiriya din, sai dai mutane kuma su suke da zaɓi, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, liman sha'a minkum an yastaqim. In kana so ga hanyar nan ka bi, Ubangiji ta'ala ya nuna maka ga wannan ga wannan, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, ko wa hadainahu najdain, mun shirya da su hanyoyi guda biyu. Saboda haka Ubangiji da ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran, kakka fahimci cewa to ai in har Ubangiji ta'ala shi ya batar da wannan, shi ya shiryar da wannan, dan me zai kama wannan ya azabtar da shi, dan me bai shiryar da shi kamar yadda shiryar da wannan ba? A abin da ake nufi, abin da dan adam ya zaba shine Ubangiji ta'ala kuma yake bashi dama ya bi. Saboda duk abin da zaka yi sai da amincewar Ubangiji, ko kuma a'a sai Ubangiji ta'ala ya ga dama. Ko kafirci kafiri zai yi, sai Ubangiji ta'ala ya ga dama, domin la yaqa'u fi mulkihi illa ma sha, sai abin da Ubangiji ya ga dama shi yake faruwa a cikin mulkinsa. Wannan shine gamammiyar kudurar Ubangiji da gamammen mulkinsa. Saboda haka tunda ya ce ya zaɓi zai shiga zai bi bata, sai Ubangiji ta'ala ya hore masa wannan abin da ya zaɓa. Wanda kuma ya ce zai zaɓi shari'a, sai Ubangiji ta'ala ya hore masa. Shi yasa Annabi ce qul i'malu wa kullu muyassarun bima khuliqa lah, ku yi aiki kowanne muyassarun lima khuliqa lah, an hore shi ga abin da aka halicce shi saboda shi. Ce fa amma allazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha mathala yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin. Ba kowa yake batarwa da wannan ba sai waɗanda suke fasikai. Kalmar fasiki a nan ta ƙunshi kafiri, ta ƙunshi wato kalmar fasiki a larabci tana ɗaukar ma'anar kafiri, tana kuma ɗaukar ma'anar mai saɓan Allah. Amma fasikancin kafiri babu shakka ya fi muni, ya fi ainihin tsanani. Sauraka a nan muradin alfasiki da a nan wasu malamai suka ce ana nufin kafirai, wato alfasiqul kafir ake nufi, alfasiq alkafir. Saboda me? Saboda sifofin da Ubangiji ta'ala ya sifanta waɗannan alfasiki na ɗin da ya faɗa a nan, sifofi ne na wanda ya kafirci, ba sifofi ba ne na mumini amma mai saɓan Allah. Saboda haka suka ce alfasiki a nan ana nufin fasikanci na kafirci, waɗanda suka yi wa wato kiran Ubangiji da littafinsa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi musu tutsu, suka yi musu tawaye. Allah ta'ala ya sifanta su da cewa alladhina yanquduna ahdallah.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
To waɗannan su ne sifofin da Ubangiji ta'ala ya faɗa na fasikai waɗanda Ubangiji ta'ala yake ɓatarwa ta hanyar waɗannan misalai, waɗanda su ne kuma matashiyar karatunmu na gaba insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, Abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع